Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. A ci gaba da kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda jirgin namu zai dira a ƙasa Najeriya, a inda za ku ji mu da rahotanni da ke fitowa daga cikin ƙasar. Tun bayan da wato ƙungiyar ƙwadagon Najeriya wato NLC ta fara gudanar da zanga-zanga na wato tsadar rayuwa da ƙasar ta tsinci kanta a ciki. Ta fara yin zanga-zangar ne dai a ranar wato 27, wato jiya kenan Talata, 27 ga watan Fabrairun shekarar 2024, kuma wanda za ta shafe kwanaki 2 tana yi, wato da kuma yau 28 ga watan Fabrairun shekarar 2024, wato Laraba. Akan wannan batu ne dai muka samu rahoto kan cewa NLC ta ɗage zanga-zangar da za a gudanar wato yau Laraba 28 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya wato NLC ta sanar da janye zanga-zangar neman sauƙin tsadar rayuwa a rana ta biyu, wato ranar Laraba yau kenan 28 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Ƙungiyar ta ce ta ɗage zanga-zangar ne ta ranar Laraba ne saboda ta sake baiwa gwamnatin kan wato ta ƙara baiwa gwamnatin tarayya ƙarin makonni 2 har zuwa ranar 20 ko kuma ranar 13 ga watan Maris domin biyan buƙatunta. A ranar Talata, ranar farko ta fara zanga-zangar, ɗaruruwan masu zanga-zangar neman sauƙin matsin rayuwa da ake ciki a Najeriya ne suka fantsama kan titunan biranen ƙasar bisa umarnin ƙungiyar ta ƙwadago. Ƙungiyar ƙwadago dai ta yi kira da za a yi zanga-zangar gargaɗi ta kwana 2, to sai dai yanzu ƙungiyar ta sanar da janye zanga-zangar wato a rana ta biyu, wato yau Laraba 28 ga watan Fabrairun shekarar 2024. NLC dai ta fara gudanar da zanga-zangar ne dai a jiya, kuma tana mai umartar wato gwamnatin tarayya da kuma gargaɗi ga gwamnatin tarayya kan cika mata muradanta, na inda ta ce duk ummul aba'isin tsadar rayuwar nan ne ya samo asali daga janye tallafin man fetur wanda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar a ranar da aka rantsar da shi, wato kuma dokar a lokacin ta fara aiki, inda gidajen mai suka fara wato ɗaga litar su har man yayi tsada a faɗin ƙasar. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya baje kolin ra'ayinka a comment section tare da dangwala alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzon kurege ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mu gode. Bisalam.